Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun ƙi halartar taro da gwamnatin tarayya. A gefe guda kuwa kotu ta kori kakakin majalisar dokokin jihar Plateau. Dangin matar da suka ce an cire mata sassan jiki a asibitin Gombe sun lashe amansu yayin da 'yan sandan Najeriya ke kokawa kan har-haren da ake kai musu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, ɗaruruwan 'yan Burkina Faso sun yi murnan cika shekara guda da mulkin soja, inda can a Amurka kuma aka tuhumi wani tsohon shugaban 'yan daba da kashe Tupac bayan shekaru 30. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni. Za ku cewa 'yan sandan Spaniya sun kai samami ofishin alƙalan wasa kan zargin Barcelona da basu cin hanci. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban babbar ƙungiyar kwadago ta Nigeria NLC da takwarata TUC sun ƙi halartar wani taro da gwamnatin tarayya ta kira a ƙoƙarinta na hana 'yan kwadagon shiga yajin aikin da suke shirin yi a faɗin ƙasar nan daga ranar Talata 3 ga watan Oktoba. A cewar ƙungiyoyin biyu, gayyatar gwamnatin zuwa wannan taro ta zo a makare don kuwa sun rigaya sun shirya gudanar da wani aiki a wajen Abuja, babban birnin tarayya. A ranar Juma'a ne dai gwamnatin ta kira taron gaggawa da shugabannin ƙungiyar kwadago a ƙoƙarinta na ganin ta shawo kansu don ganin sun daƙile wannan yunkuri na shiga yajin aiki. Rahotanni sun bayyana cewa an ɗage taron wanda aka shirya a ranar Juma'a da ƙarfe 12 na rana a fadar shugaban ƙasar zuwa maraice domin baiwa ƙungiyoyin biyu ƙarin dama. Kwamitin raba kuɗaɗen asusun tarayya FAAC ya raba jimillar kuɗaɗen shiga da aka samu a asusun tarayya cikin watan Agusta naira tiriliyon 1.1 ga gwamnatocin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi. Ofishin akanta janar na ƙasa ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Kudaden sun hada da kuɗaɗen shiga da aka raba bisa ka'ida na naira biliyan 357.398 da kuɗaɗen harajin da za a iya rabawa wato VAT na naira biliyan 321.941 da kuɗin haraji na kuɗin da aka aika ta latroni naira biliyan 14.202. Haka kuma akwai kuɗaɗen canji na naira biliyan 229.568 da ƙarin kuɗin shiga naira biliyan 177.092. Sanarwar ta ce an samu kuɗaɗen shiga naira tiriliyon 1.48 a cikin watan Agusta na shekarar 2023. Gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ya kirayi al'ummar jihar da su haɗa kai wajen yi wa ƙasa addu'o'i tare da bayyana buƙatar a zauna lafiya domin ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamna Caleb ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a lokacin da ya halarci taron yi wa Najeriya addu'o'in cika shekara 63 da ya samu 'yancin kai wanda ya gudana a babban masallacin Juma'a na garin Jos. Gwamnan wanda ya samu wakilcin kwamishinan ci gaban harkokin matasa da wasanni Honorable Bashir Lawan Didatti ya bayyana cewa sai a zaman lafiya kowace al'umma ke ci gaba, wanda hakan ne sa ake buƙatar haɗin kan al'umma wajen yaɗa soyayya da 'yan uwantaka a tsakanin juna.
Gwamna ya turo ni ya ce a zo a yi wa ƙasa addu'a, Ubangiji Allah ya ba da dawwammamen zaman lafiya, Allah kuma Ubangiji ya haɗa kan 'yan Najeriya gabaki ɗaya, kuma duk da haka a ƙara da Plateau a ciki. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kanmu, mu daina ganin cewa wannan yaren shi daban, wannan yaren shi daban, mu san cewa dukan mu ɗaya ne. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kawo mana ci gaba a Najeriya da jihar Plateau gabaki ɗaya.
A nashi ɓangaren kuwa babban limamin garin Jos da ya jagoranci gudanar da addu'o'in a Sheikh Laura Adam ya yi addu'ar samun dawwammamen zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Shi Fiyayyen halitta a cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba kwanakin da suka yi daraja kamar wayannan.
Na'am.
So haka mu tsaya sosai da roƙon Allah.
Na'am.
Allah ya ba mu dukkan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Allah ya buɗa mana.
Amin.
Allah ya buɗa mana.
Amin.
Su ma masu mulkin tunda ki sun damu da wannan lamari, Allah ya taimake su.
Amin. Amin.
Qul huwallahu kafa uku.
Qul huwallahu kafa uku uku.
Wakilin tashar Unity FM da TV Harun Umar da ya halarci taron ya rawaito cewa tsohon ministan watsa labarai da sadarwa Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya kasance daga cikin fitattun iyayen ƙasa da suka samu halartar taron na bana, inda ya bayyana buƙatar haɗin kan al'umma domin warware bakin zaren matsalolin da suka addabi jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce zuwa yanzu fiye da mutane 4,000 ne suka yi rijista don neman shiga shirin auren zaurawa na jihar wanda za ta yi nan da makonni 2. Hukumar ta ce ta tace mutane 1,800 waɗanda suka shirya tantance lafiyarsu a mako mai zuwa. Da yake jawabi ga manema labarai, mataimakin kwamandan janar na ɓangaren ayyuka Dr. Mujahid Aminuddin ya ce dole ma'auratan su zama ba su ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, sannan dole a san nau'in jininsu da kuma yi musu gwajin ƙwayoyin halitta. Dr. Mujahid ya ƙara da cewa gwamnati ta shirya aurar da mutane 1,800 ne, amma sai gashi an samu fiye da mutane 4,000, don haka suka sanar da gwamna halin da ake ciki, inda ya amince a shigar da su a karo na biyu na auren. Mafi yawan waɗanda za a ɗaura auren da aka zanta da su dai sun nuna farin cikin su ga wannan shiri na auren zaurawa, inda suka gode wa gwamnan Kano saboda damar da ya ba su wajen yin aure a rayuwarsu. Wani da ke sana'ar keke napep mai suna Awolu Ibrahim Sharaɗa da Salihu Magaji sun ce sun daɗe suna soyayya da juna, amma aure ya gagara duba da halin talauci da ya dabaibaye su. Su ma Sabiu Rabiu da Hannatu Abba sun yi alƙawarin zaman lafiya da juna idan suka yi aure. To kotun sauraron kararrakin zaɓe da ke zamanta a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau ranar Juma'a ta kori kakakin majalisar dokokin jihar Honorable Moses Sule. Kakakin wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, kotun ta kore shi tare da ɗan Juma Azi, memba da ke wakiltar mazaɓar yammacin Jos ta Arewa a majalisar dokokin jihar. Kazalika kotun ta ayyana tsohon shugaban marasa rinjaye na majalisar Honorable Nanlon Daniel da Honorable Mark na jam'iyyar APC a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Masu ƙorafin da sun ƙalubalanci ɗaukar nauyin takarar Sule da Azine bisa dalilin cewa jam'iyyar PDP bata dace ta kasance a cikin masu neman zaɓe ba bisa dalilin cewa jam'iyyar bata da tsari. A hukuncin ta, kotun ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tukur ta ce PDP bata cancanci ɗaukar nauyin waɗanda ake ƙara ba domin su shiga neman zaɓen ba. Kazalika kotun ta ce PDP ta nuna rashin mutunta mai shari'a SP Gang na babbar kotun jihar Plateau da ya yanke hukunci a ranar 26 ga watan Nuwamba 2020 da ya umarci jam'iyyar ta gudanar da zaɓuka cikin gida a gundumomi. Mai shari'a Tukur ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta kasa gabatar da wani shaida na sahihin takardar da zai nuna cewa jam'iyyar ta PDP ta sake gudanar da babban taronta na cikin gida a 2021 kamar yadda wanda ake kara suka yi ikirari. A dai ranar Alhamis ne dai kotun da ke ƙarƙashin mai shari'a Tukur ta kori wasu mambobin jam'iyyar PDP biyu wanda suka kasance 'yan majalisar dokokin jihar da ke wakiltar mazaɓin Riyom da kuma Bokkos. Wata babbar kotun tarayya ta umarci gwamnatin Kano ta biya diyan naira biliyan 30 ga 'yan kasuwa da ta rugurguza wa shaguna a filin babban masallaci Idi na Kano a watannin baya. Mai shari'a SA Ambode ne na babbar kotun tarayya ya bayyana ya bayar da umarnin a wani hukunci da ya yanke ranar Juma'a. Waɗanda suka kai ƙarar sun haɗa da 'yan kasuwa da masu shaguna da masu gidaje da 'yan tebura a filin Idi ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira Masallacin Idi Shop Owners Association, kamar yadda Dr. Nuruddin Ayagi, lauyan 'yan kasuwar, ya shaida. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da hukuncin har mata ce za ta ɗaukar ƙara. Lauyan 'yan kasuwar ya ce kotun ta ce rushe-rushen da gwamnatin Kano ta yi wa 'yan kasuwa a filin Idin ya haddasa ɓarnar da ta kai naira biliyan 250.
Lauyan ya ƙara da cewa kotun ta kuma umarci gwamnatin Kano ta mayarwa 'yan kasuwar da ta rusa wa shaguna filaye. Sai dai lauyan gwamnatin jihar, wanda kuma shine kwamishinan shari'a, Barista Haruna Dederi, ya ce hukuncin babbar kotun tarayya ba karɓaɓɓe ba ne. Ya ƙara da cewa dokar mallakar ƙasa ta baiwa gwamna cikakken iko a kan ƙasa a ko'ina take a cikin jihar da yake mulki. Hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Gombe ta gabatar da wasu mutum takwas da ta kamo da ake zargi suna sayarwa mutane mushen nama. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai a helkwatar hukumar, kwamandanta na jihar Gombe Muhammad Bello Mu'azu ya ce rundunar ta fara kama jagorar waɗanda ake zargin ce mai suna Mary Paul tare da wasu mutum huɗu, kafin daga bisani ta sake kama wasu ƙarin mutum uku. Kwamandan, wanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Buhari Sa'ad ya yi magana a madadinsa, ya ce sun kama mutanen ne bisa bayanin sirri da suka samu kan haramtacciyar sana'ar da ake zargin mutanen na yi. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a wata kasuwar da ke a ƙwaryar garin Gombe, kasancewar sun saba sayar da mushen ga jama'a a jihar da ma wasu jihohin kudancin ƙasar nan, musamman jihar Delta. A cewar kwamandan, Mary da tawagarta yawanci suna safarar naman ne tare da gyara shi don sayarwa jama'a ba tare da sun san naman mushe ba ne. Ya kuma ce jami'ansa sun kama wasu ma a babur mai kafa uku ɗauke da wata matacciyar saniya da suka sayo daga Kanawa a yankin ƙaramar hukumar Yamaltu Debe, inda suka sa aka binne ta a wajen gari. Muhammad Bello Mu'azu ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Sannan sai ya kirayi jama'a da su yi hattara da irin naman da suke saya, da inda suke saya, da kuma wurin waɗanda suke sayan naman. To har yau a jihar Gombe, dangin Halima Ibrahim, marigayiyan nan da aka yi zargin an cirewa al'aura da ido ɗaya a asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe, sun lashe amansu. A ranar Talata da ta gabata ce dai wasu 'ya'ya da dangin marigayiyar mai shekaru 61 suka yi bore a ƙofar shiga asibitin bisa zargin cire sassan jikin marigayiyar. Amma a ranar Laraba kuma hukumar asibitin tare da dangin da malaman coci da likitocin iyalin da kuma shugabancin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN suka bayyana manema labarai cewa bayan gudanar da gwaji na ƙwararru sun gano ba a cire ido ko wani sashen jikin gawar tasu ba kamar yadda wasu daga cikin 'ya'yanta suke zargi. Sun bayyana matsayin ne bayan gudanar da gwaji da binciken kwakwaf kan gawar matar. Wanda ya magana a madadin iyalan marigayiyar, Bilyaminu Dogara Kwambel, ya ce gwaje-gwaje da hukumar asibitin ta gudanar a gabansu ya karyata zargin cewa an cire wa gawar mahaifiyar tasu ido ko al'aura ta kamar yadda a baya suka yi zargi. Bilyaminu Dogara ya kara da cewa a gabansu aka gudanar da duk wani gwaje-gwaje. Shi ma shugaban CAN na jihar Gombe, Reverend Alphonsus Yusuf Shinga, ya ce a lokacin da matasa ke boran a ƙofar shiga asibitin, jami'an 'yan sanda sun kira shi, ya je ya kwantar musu da hankali, ya rarrashe su akan kada su ɗauki doka a hannunsu. A ɓangaren hukumar asibitin shi ma Farfesa Yusuf Abdallah, wanda mataimakinsa Farfesa Adamu Ɗanladi Bajude ya wakilta, ya bayyana cewa bayan rasuwar marigayi ce wasu suka shiga kafar sada zumunta na zamani suka dinga cewa an cire wa gawar ido da al'aura a asibitin, wanda kuma ba gaskiya ba ne. To a ɓangaren tsaro kuwa, babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya bayyana takaici kan yadda ya ce ana samun karuwar hare-hare da ake kai wa 'yan sanda a sassan ƙasar nan. Egbetokun Olukayode Adeolu ya kuma yi kashedi da kakkausan harshe game da hakan. Shugaban 'yan sanda ya bayar da umarni a gudanar da cikakken bincike kan ire-iren waɗannan hare-hare don a zakulo waɗanda suke aikata hakan kuma a hukunta su kamar yadda doka ta tanada. CSP Al-Mustapha Sani, babban jami'in ofishin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya yi ƙarin bayani dangane da lamarin, inda yake cewa a wannan ɗan lokacin da muke ciki, a hare-haren da ake kai wa 'yan sanda ba a wajen aikinsu kaɗai ba, har gidajensu ake bin su ana kai musu wannan irin hari, wanda yakan kasance mai tsanani, wanda ake ƙoƙarin kashe su ko kuma a illata su a harin.
Babban sufetan na 'yan sanda na ganin masu kai wa jami'an nasu hari suna yin haka ne da zummar karya wa jami'an gwiwa, abin da yake cewa alama ba za su bari hakan ta kasance ba. Rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta ƙarfafa ɓangaren gudanar da bincike na sirri da ake kira FIB domin rage ta'asar da ake aikatawa, inda yanzu aka sanya wannan sashen ƙarƙashin kulawar muƙaddashin sifeta janar na 'yan sanda, saɓanin da da yake ƙarƙashin mataimakin sifeta janar na 'yan sanda. To a labaran ƙetare kuwa, an gudanar da wani gangamin nuna goyon baya ga sojoji masu mulki a Burkina Faso domin murnar cika shekara ɗaya da juyin mulkin da ya kai Kaftin Ibrahim Traore kan karagar shugabancin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi kirarin daƙile yunkurin juyin mulki a ranar Talata. Ɗaruruwan mutane ne dai suka hallara a dandalin ƙasa da ke babban birnin Ouagadougou domin nuna murnar cika shekara ɗaya a ƙarƙashin mulkin sojoji. Masu gangamin sun gudanar da zanga-zangar ba zato ba tsammani a daren Talata don nuna goyon bayansu ga gwamnatin mulkin soji, a daidai lokacin da ake ta raɗe-raɗin samun rarrabuwar kai a tsakanin sojojin ƙasar da kuma yiwuwar juyin mulki. An tsare hafsoshin soja huɗu akan yunkurin juyin mulki da aka ba da rahoto. Har yau a labaran ƙetaren, hukumomi sun tuhumi wani tsohon rikakken ɗan daba da kisan gillar da aka yi wa fitaccen mawaƙin hip hop ɗin nan Tupac Shakur a birnin Las Vegas na ƙasar Amurka cikin shekarar 1996. Masu taya alƙali shari'a sun tuhumi Duane Keffe D. Davis, kamar yadda mai gabatar da ƙara Mark D ya faɗa wa kotu. Abin da ake kaddarawa yana da girma kuma shine yake da alhakin kashe Tupac Shakur, kuma za a same shi da laifi akan kisan gilla ta hanyar amfani da mugun makami, kamar yadda aka ambato shi a kafofin yada labarai a Amurka yana faɗa. To a fagen wasanni kuwa, 'yan sandan Spaniya sun kai samame headquarter alkalan wasan ƙasar a wani ɓangare na binciken zargin cin hanci da ake yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona dai tana fuskantar zargin cin hanci kan wasu kuɗaɗe da ta tura wa Jose Maria, wani tsohon mataimakin shugaban kwamitin alkalan wasan, don a dinga yi musu alfarma a wasanninsu. Barcelona ta musanta zargin kuma ba a kama kowa ba a lokacin samaman a birnin Madrid. An faɗa wa BBC Sport cewa alkalin da ke sauraron shari'ar ya buƙaci kwamitin alkalan wasan mai suna Technical Committee of Referees ya gabatar masa da wasu takardu. Ba a kai takardun ba, kuma dalilin da ya sa aka ɗauki matakin kai samaman kenan a ranar Alhamis. Tun farko ofishin shigar da ƙara na Barcelona ya tayar da batun a watan Maris, inda ita ma hukumar ƙwallon Turai ta ƙaddamar da nata binciken jim kaɗan bayan haka. Ana zargin Basa da biyan wato ƙungiyar da kamfaninsa Dasnil 95 euro miliyan 8.4. Ƙungiyar ta biya jimillar kuɗi euro miliyan 1.4 tsakanin 2016 da 2018, kuma ta biya ƙungiyar kusan miliyan 7 tsakanin 2001 da 2018, wato shekarar da ta iya barin mukaminsa da kwamitin alƙalan wasan. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.